Hausawan da manya ne wanda suka dafa mana a zancen duk inda muka ji an auri Bafulatana mu ƙoƙari mu kashe, kuma a shirye suke su ba da gudunmawarsu ta wayar da kai, ta zaburarwa da kuma ta rigakafi. Duk wanda aka ce wannan Bahaushe ne ya auri Bafulatana ya haɗu da masifa. Ɗazu ina wani gida ina magana, ban sani ba ko da akwai wanda suke gidan a na san gidan yayi wa ɗan magana da ke faɗa ta yi wa dandalin jinin Hausa.
Ina nan hajiya.
Kana nan ko?
Eh wallahi.
Yawwa. To magana da nake tabbas ta yi wa gidan ƙarfi wutaƙila, kuma I understand kowa da irin gwagwarmayarsa. In matasanmu dole ne ku buɗe idonku da zancen su Abdallah Abdallah. Dole ne ku buɗe idonku da zancen su Abdallah Abdallah. Da na je gidan ma ni bana recording, yanzu ko ina recording. Ku buɗe idonku. Ku daina auren matan Fulani, kuma duk inda kuka san Bahaushe ya auri Bafulatana, ku yi ƙoƙari ku kashe auren. Ku yi ƙoƙari ku kashe auren. Yes. Duk yanda za ku yi, ku yi ƙoƙari ku kashe auren. Kar ku yadda. Kar ku amince. Domin babban masifa a ƙabilar mu ta Hausa mu haɗa jini da wannan ƙasƙantacciyar ƙabila, wulaƙantacciyar ƙabila. Bahaushe ya sauƙi kara da kiyashi. Hausawa ku san muhimmancin ku. Fulani duk inda suke hankalinsu a tashe ike. Duk inda suke sun tsorata, sun firgita, a firgice suke Fulani, a tsorace suke Fulani. Kuma ba abin da ke tsorata sai akan mutanen nan huɗu na sama ɗin nan. Huɗun nan da kuka gane sama ɗin nan, da ba ɗayan da Bahaushe zai zaɓa, wannan shi ya ɗaga wa Fulani hankali, duk inda suke hankalinsu a tashe yake. Kun san abin da yake ɗaga musu hankali? Da suna da hope ɗin ƙauyuka, domin suna zuwa kasuwannin ƙauye suna ganin mahauta da Fulani ana hada-hada. Ba su da hankali. Ai da mahauta da Fulani a tasha, a kasuwa, ai a rana ɗaya za a yi wannan fito ɗin. Ko da ke ba na so in faɗi wannan maganar. Fulani ba su da hankali, sun ɗauka wai wannan saye da sayarwa ake tsakanin Bahaushe da Bafulatani, wai sun ɗauka Bahaushe wai yana ƙaunar Bafulatani. To ai wannan cinikin na dole ne. Akwai ranar da za a nemi Bafulatani a rasa a wannan gurin. Akwai ranar da in an ce Bafulatani ije kasuwa ba zai je shi ba. Akwai ranar da in an ce Bafulatani ya hau mota ba zai hau ba. Akwai ranar da in an ce Bafulatani ije masallaci ba zai je ba. Akwai ranar da in aka ce Bafulatani ya fito waje ba zai fito ba. Akwai ranar da Bafulatani shi da kansa zai ka gudu yana barin ƙasar Hausa. Wasa suke. Wannan maganar da nake yi, Fulani sun ƙi su fahimci wannan tafiyar ba ta wasa ba ce. Don haka ina jan hankalinku. Kun ga Sani da ifito yau? Ina tsammanin dukan kun ga Sani, ko ba ku gan shi ba? Ku buɗe mute ɗinku. Ɗan Hausa, ka gan shi ai ko?
Eh, na samu ƙarshen bayaninsa.
Yauwa. Da akwai wanda ya samu ƙarshen
Hajiya, mun gan shi.
Kun gan shi.
Hajiya, mun gan shi ya zo yana ta shirye. Ana mai tambayoyi yana kasa ansa.
Yauwa. Yauwa.
Yana so ya kara ɗan Fodiyo da sauransu. Sai ai ɗan Fodiyo musulmai ya kashe, ba wanda zai iya karewa.
Yauwa.
Ko ansa ɗaya bai ba da ba da shi banza.
Ai ko ba musulmai i kashe ba. Ko ka sani ko?
Haka aka ce mai ko ba musulmi ba, ba wanda ya halatta jihadi kawai dan mutum bai musulunci ka je ka kashe shi.
Kana ji ko ƙabila ta fi addini? Ina so ba a bakin mu harshen mu ya saba.
Dama
A addinin musulunci babu inda za ka je ka ɗauki takobi kai ta saran mutane ka kashe su wadan ba su shiga musulunci ba. In haka ne da ba wanda ya shiga musulunci, da musuluncin bai yaɗu ba. Ai abin da ya kawo tashin hankalin kenan. Gobe insha Allah za mu yi magana akan zancen musuluncin nan, domin dole ne insha Allah gobe mu yi magana akan zancen ƙaƙa gurin da aka je da duka da zagi da kisa da tirsasa su da karɓa dukiyarsu da amfani da matansu, ƙaƙa suka karɓi musuluncin, kuma ƙaƙa da suka yi ƙarfi suka jefar da musuluncin. Ba ka sa mutum ya musulunci ta ƙarfi da yaji. Musulunci aƙida ce, imani ne. Idan mutum baya so ya imani da addinin da kai kake ganin dole sai yayi, ba zai yi ba. Ku bar Allah da bayinsa.
Yau ni ina musulunci, ba na musulunci don Fulani. Ina yin musulunci don na yi imani da addinin, na yi imani da manzo, na yi imani da ƙur'anin, na yi imanin da Allah da ya halicce ni, ba wani ya tirsasa ni ba. To amma Bahaushe ya zamanto addini a gurinsa gaskiya kamar wani abu ne na tsoro. Mutum i buɗe baki ce wai addini ya fi ƙabilarsa. Kuma a cikin Alƙur'ani Allah ya ce, Allah kuma ya cikin Alƙur'ani ya ce mana la ikrah fid din.
Hajiya, ni ma da na je ƙasa ina mai da martani, sai yake ce man wai wani ni kahuri ne. Na ce ai addini in na ga dama in yi, in ban ga dama ba ba zan ba.
Exactly.
Tunda zaɓi na ne.
Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur.
Zaɓi addini shi zaɓi. Wa man sha'a falyakfur, haka Allah ya ce. Idan ka so ka musulunci, in ka so shi dai kawai hukunta ka zai da abin da ka aikata.
La ikrah fid din.
Amma ni abin da na lura biyu ne. Na farko, wannan yaron daƙiƙi ya fito, wa yake da suna, ni ban ma riƙe sunan shi ba. Ya fito ne irin dan su deceiving mutane. Su Think Again duk suna gidan da duk wani bayallaci yana gidan.
Ai zan kawo muku labarin.
Suna goya mai ba irin irin sun samu.
Kabila ta fi addini, dakata ka ji. Dakata ka ji, Sami, ka ji, ai labarin na zo in kawo muku. Ai na fara labarin a wancan dandalin, magana ta fi ƙarfin dandalin. Ai abin da i faru, idan ba ku manta ba, kai a bashi ma a sati bai sati ba. Na ce muku za ku ga malaman Fulani sun fito suna wasan kwaikwayo da su Abdallah Abdallah, suna so su yi adapting ɗin wannan ƙungiyar publicly, saboda a ce wa'annan su ba sa zagin ɗan Fodiyo, wa'annan su musulmi ne, wa'annan su ba sa cin mutuncin manya, ba sa zagin manya. Na faɗa muku maganan nan. Na ce to kar ku yadda sai ta ab ne. To yanzu ba Sani ya fito ba? To wannan fitowa da Sani fito, na faɗa muku tare suke. Abdallah Abdallah ya san za su fito, Shafi'u yan Bella ya san za su fito, Tinki Again ya san za su fito. Ba kwa ga Yakubu da izo bai daɗe bai fice? Kun fahimta? Duka sun san za su fito, ba ku ji ba an buɗe.
Hajiya, wallahi da Hausawa sun gane.
Da kyau.
Wallahi da sun gane Fulani.
Sun gane?
Wallahi duk mun gane.
Yawwa.
Wallahi kowa ya gane.
Alhamdulillah.
Duk wanda ya shigo challenge ɗin kawai a sauka a ba su wuri.
Da kyau.
Tambayoyin ma da ake mai bai iya ansa.
To ai ba haka ba yanzu kaga yanzu kuma next time Musa Mushan Kura za a kawo.
Wallahi bai iya.
An wanke Musa Mushan Kura, yana da kishi, yana son zaman lafiya, abin da idame su a tsayar da 'yan sa kai. Kuma ni abin da yake bani mamaki, akwai wasu wawaye daga cikin 'ya'yayenmu har su yadda da wannan maganar. Baka ga ba Abdallah Abdallah da ice masa za a kawo Musa Mushan Kura, ya ce ni ba na son magana da shi, ni kaza kaza, da kuma iya magana ya ce to shi kenan. Duk wannan sai ta ab ne. Zan faɗa muku ƙungiyar su Abdallah Abdallah su waye. Na sha faɗa muku Mansur Sokoto, Mansur Sokoto, Dr. Ali Tilde, Dr. Ali Tilde, Mansur Sokoto. Wa'annan mutanen da Gumi, wa'annan mutanen su ne fa ta ƙarƙashin ƙasa suke duk wannan abin in ba ku sani ba. A ɓangaren malamai. To yanzu ban daɗe da faɗa ba, na ce muku Gumi, ban daɗe da faɗa muku wannan maganar ba jama'a. Na ce Gumi yana da kyakkyawar ilaƙa. Tun da aka kama Bello Baɗeja, Gumi shiga zancen su Abdallah Abdallah ya kane kane. Da Bello Baɗeja suke wannan abun. Da aka kama Bello Baɗeja, mai Abdallah Abdallah ya ce ku daina ma munna, ai za a fito da shi ne. To me su ai su daina munna mu? To ai yanzu an kama shi, yana ina, yana prison. A rufe yake. To ku sani, Dr. Ali Tilde, Dr. As-Salafi, Amanan Nufe, wa'annan duka akademi ne, suna da bala'in ilimi. In suka yi rubutu kai ka ce Shakespeare ne iya wannan rubutun. They speak English very well. Saboda haka wa'annan mutane, kun gane ko? In kuna neman miƙiyan Hausa wanda suke ruguje tarihin Bahaushe a ilmance, A cikin ruwan sanyi waɗannan mutanen ne. Sai Aliyu Aman, sai Tijjani Imam, waɗannan duka masu ilimi ne, daga prof ya dakta a ciki dukan su biyu. To yanzu za a kawo muku malamai. Zan maimaita magana da faɗa kwana 3 ko 4 da ya wuce. Ga Sani nan ya fito, yanzu kuma shi da bakinsa ce za a kawo Musa Mushan Kura, daga nan za a kawo Abubakar Riba, daga nan za a kawo Ibrahim Kaduna, har Gumi in ta ɗaura kai, har Azazzagi ma ana so a kawo shi a wanke shi. Saboda haka 'ya'yanmu, wannan ƙungiya ta Abdallah Abdallah ƙungiya ce waɗanda Fulani ne a ciki kane-kane. Yanzu wani ishiga yake wa Abdallah Abdallah jan hankalin ƙaƙa zai tafiyar da al'amuransa. Ba Fulatani ne, amma yana ƙaryar cewar shi rabi da rabi ne, kuma ba abin da ya haɗa shi ko ta kusa ko ta nesa da Bahaushe, ba abin da ya haɗa shi. Yanzu ike bai Abdallah Abdallah nasiha ƙaƙa Abdallah Abdallah zai tafiyar da al'amuransa, ƙaƙa zai tafiyar da al'amuran.
In cikin Hausawan mu mutum 100, billahi lazi an samu mutum biyu ne kaɗai cikin 100n nan za su ce arewa
ke da sa hannu a cikin ta'addan da su wanda suke da sa hannu a
Allah ka yi abin nan yawa.
To ƙauyukan da suke nesa da yanci da babulatinan da yake ta'addanci, na farko kar ka haɗa su, kar ka musu kuɗin goro.
Abdallah
Da wanda ya ce ma shi Hausa Fulani ne, ba ka da matsala da wanda ya ce ma Hausa Fulani ne. Wannan ganin damarsa, in ya ga dama ya kira kansa Bahaushe, in ya ga dama ya kira kansa Hausa Fulani, in ya ga dama ya kira kansa Bafulatani. Ma daman ba ɗan ta'adda ba ne, to ya kamata ka yi kyakkyawan mu'amala da shi. Kuma ni abin da sani a gidan Yakubu shine faɗan da ake yi ana faɗa, ni ban taɓa jin ana faɗa da ƙungiya wai don mutum ya buɗe ƙungiya Hausa ba, amma na san ana faɗa da waccan bakar macen wadda kuma na san gidan Abba ana faɗa da shi. Ban taɓa zuwa gidanka ba, ban san gidan da ka buɗe ba, amma duk gidan Abba na san suna faɗa da wannan matan, kuma akan wannan abin nake, kuma akan wannan turban nake. To ina so kai ma ka zama mai adalci akan dukkan maganar da za ka yi. Shine kawai kiran na ce zan ba da janyo hankalin da zan ba.
To na Allah na gode.
Allah ya rufa mana asiri.
Yau bari na sauka.
Ta. Kun ji da kunnen ku? Wannan ita ce ƙungiyar Hausawan da ake faɗa? Kun ji da kunnen ku? Iwa kowa kyakkyawar mu'amala. Ya.
Mana su, ya kawar mana da su, ya kawo mana zaman lafiya. Saboda ƙauyukan da suke nesa da wanda suke kusa. Ai a taƙaice nake.
Abin nan yawa.
To ƙauyukan da suke nesa da babulatinan da yake ta'addanci, na farko kar ka haɗa su, kar ka musu kuɗin goro. Da wanda ya ce ma shi Hausa Fulani ne, ba ka da matsala da wanda ya ce ma Hausa Fulani ne. Wannan ganin damarsa, in ya ga dama ya kira kansa Bahaushe, in ya ga dama ya kira kansa Hausa Fulani, in ya ga dama ya kira kansa Bafulatani. Ma daman ba ɗan ta'adda ba ne, to ya kamata ka yi kyakkyawan mu'amala da shi. Kuma ni abin da sani a gidan Yakubu shine faɗan da ake yi ana faɗa, ni ban taɓa jin ana faɗa da ƙungiya wai don mutum ya buɗe ƙungiya Hausa ba, amma na san ana faɗa da waccan bakar macen wadda kuma na san gidan Abba ana faɗa da shi. Ban taɓa zuwa gidanka ba, ban san gidan da ka buɗe ba, amma duk gidan Abba na san suna faɗa da wannan matan, kuma akan wannan abin nake, kuma akan wannan turban nake. To ina so kai ma ka zama mai adalci akan dukkan maganar da za ka yi. Shine kawai kiran na ce zan ba da janyo hankalin da zan ba.
To na Allah na gode.
Allah ya rufa mana asiri.
Yau bari na sauka.
Ta. Wannan shine Abdallah Abdallah. Fitowar da ike akwai alheri, domin za mu iya samun hujja da dalili. Waye zai ce wannan ƙungiyar Hausawa ce? Kun yarda ƙungiyar Fulani ce? Kun ji da kunnen ku? Kun ji da kunnen ku?
Hajiya, mun ji.
Yawwa. To saboda haka duk wani wasan kwaikwayo da Abdallah Abdallah zai, Abdallah Abdallah ba Fulatani ne. Gashi nan ma dan uwansa yana fa wannan ba Fulatani, Fulani ne fa suka yi ka shigowa, Fulani sosai. Har da cewa ba Fulatani, to ni za a yi maganar sama ta Fulatanci, za a yi min adalci. Yanzu akan dare yayi kuma bana so wannan recording ya tsawo. To ku sani Abdallah Abdallah ba Bahaushe ba ne, kuma wanda suke tafiyar da ƙungiyar nan Miyetti Allah ce. Ga hujja nan na ɗora muku, kun ji muryarsa da kansa gashi nan. Bafulatani ne yake ce masa in riƙe kowa i mu'amala, yake cewa to ya gode. Kaga bai ce a'a ni Bahaushe ne a ƙungiyar Hausawa ba ce, a'a. Gashi nan yanzu asirinsa ya tonu. Domin yanzu yanzu nan suka gama wannan maganar sun ɗauka kowa, domin gidan ba kowa, he su ya su. To wannan ya isa izina. Duk Bahaushen da zai ji wannan, Abdallah Abdallah Bafulatani ne. Aliyu Ammani Bafulatani ne, Tijjani Imam Bafulatani ne. Yawwa. Shafi'u M Bello Bafulatani ne, TJ Bafulatani ne. Aikin Miyetti Allah yake, ku buɗe idonku. Hausawa ku buɗe idonku, duk abin da suke jin tsoro in zaɓe izo ba za mu zaɓe su ba. Sun san muddin zaɓe izo Bahaushe ba zai zaɓi Bafulatani ba, kuma sun je ƙauyuka sun tabbatar a ƙauye irin baƙin jinin da Fulani, irin ƙiyayyar da Hausawa suke wa Fulani a ƙauyuka. Ba za ka ji tsoron abun ba sai in san tabbatar kai Bahaushe ne, wallahi sai a jihohin da ba a ta'addancin nan. A inda ba a ta'addancin nan ƙiyayyar ma har ta fi ƙamari, inda ake ta'addancin dama wannan kai ba za ma ka je ka ce musu a'a su ƙi Fulani ba. Kuma Kano ta ɗauki abin nan. Kuma kun san 'yan Kano suna da bala'in ilimi da bala'in wayo, ba a fili suke ba sai lokacin da za a yi faɗaya. Don haka ina zaburar da Hausawa ku nemi makamai. Hausawa ku nemi makamai, ku nemi bindigu, ku kare kanku, ku kare dukiyarku, ku kare rayukanku. Wallahi ku nemi makamai. In ba haka ba, yanda aka aikawa Murtala Asada 'yan sanda wannan 'yan ta'adda su kashe shi, to haka za a yi muku. Haka suka aika da Murtala Asada. Zan gobe in Allah da zan ɗauko muku maganar da shi wannan Sani ya faɗa. Ya ce ba malamin da zai iya magana, duk wanda yi magana za a kashe shi. Na yi rikodin ɗin shi. Na yi rikodin. Yes, haka ya faɗa. To don haka 'yan uwana, 'yan gwagwarmaya manyanmu sun dogara da Allah, sun dogara da mu. Mu ne za mu iya. Wannan gwagwarmaya ta firgita Fulani, ta tsorata Fulani, ta gigita Fulani. Matasa ku san darajar kanku, ku san muhimmancin kanku, ku yaɗa, ku daɗa yaɗawa ƙiyayyar Fulani, ku dasa wa 'ya'yanku ƙiyayyar Fulani, ku dasa 'yan uwanku ƙiyayyar Fulani, ku nemi makamai, mai sanda, mai wuƙa, mai 'yan ƙananan gatarin nan. Kun gane ko? Duk abin da kuka samu da ku saya, ba ku da kuɗin bindiga, ku sai adda, ku sai takobi, ku sai wuƙaƙe. In kun ji an kashe Bahaushe, wallahi yaƙin nan ko kuna sana ko ba kwa sana, da mu da Fulani sai an yi yaƙi. Wallahi sai mun kori Fulani daga ƙasar Hausa. Muddin ba mu kori Fulani daga ƙasar Hausa ba, to wallahi za a wayi gari an ƙare mu ƙaƙat. Akwai ƙabilun da suka fi mu yawa, an ƙare su. Ɗauka ba ta barin ajiya. Wallahi ku nemi bindigu. Murtala Asada akan yana faɗar gaskiya. Suna baƙin cikin fa su ba san ma ta ƙaƙa za su iya tsaye da wannan abun ba. Ya zama kamar gobarar jeji. Wa za su kashe, waye ba za su kashe ba. Abin da suke faɗa kenan. Yanzu wannan abu wai sun yi sakaki, da suna ganin matan nan ba abin da za ta yi, yanzu ga babu yanda za a yi da waɗannan yara, sun fi ƙarfin mutane, ba yanda za a yi da su. Yanzu ma a ce ma mutum ɗaya a ce akan wannan gwagwarmayar an taɓa shi, an shiga uku, sai ta fito ta magana, sai ta samun mabiya fiye da da. Haka fa suke faɗa a gurin zaman su. Ce suke ce a yanzu in aka taɓa ɗaya ɗan gwagwarmaya, in aka fito aka ce an taɓa ɗaya, to waɗansu ma wanda ba su shiga gwagwarmayar ba wai za su shiga. To tun da sun firgita, don Allah Hausa ku nemi makamai. Duk wanda zai ji muryata ka nemi makamai. Wallahi ba dan bindiga ba, da yanzu an gama da shehin malami Murtala Asada. Kun ji fa.
Mu wallahi abin da muka ce kowa ya sai bindiga ya kare kai ne. Duk wanda ya ce ma ai har zuka mutane na su yi tashin hankali, ya ce ba za mu gane haka ba sai radda an ka ɗau uwarka ba kai tashin hankali ba. Wallahi ka mutu ya yi sauƙi, ka mutu cikin izza ya yi rayuwa cikin kaskanci. A zo a kwankwasa gidanka, a zo a yi raping ɗin matarka, a ɗauki 'ya'yanka, a wuce. Abin da aka wa mutane arewacin Najeriya kenan. Kuma mun faɗa cewa 'yan ta'addar ga wallahi turuzan birni sun yi turuzan daji matsala. Sun yi su zama haɗari don su suna nan saka cikin mutane.
Sa Abdallah Abdallah sun fi Turja matsala.
Su Abdallah Abdallah sun fi su Turje matsala. Turazan binni sun fi turazan ƙauye matsala. Su Abdallah Abdallah. Ku kula da wannan ƙungiya da suke ce Hausawa zalla. Ba wanda isa mata Hausawa zalla sai Gumi. Gumi ne isa mata Hausawa zalla. Ai da sunanta ƙungiyar Hausawan Najeriya, kuma sunanta na gaskiya Gidauniya. To duk wanda zai ji magana ta, zan ɗora hoton Abdallah Abdallah da sunansa a goshinsa. Duk wanda ice ku turo kuɗi a baku fam, to wallahi so ake a san ko ku su wane ne, a san adres ɗinku. Wanda isan akawun bank ɗinka zai iya sani ta yadda zai iya same ka. Fulanin nan suna nan a cikin DSS. Yusuf Bichi shine shugaban DSS, ya shishuka su, ko da yake ana nan ana musu ritaya shegu, ana ciccire su, ana ciccire su, ba sa so su yi magana. Ana fa fatattakar Fulanin nan fa, ana fara gargazar su. Wallahi ana ragargazar 'yan ta'adda, ba a so a faɗa ne. Ku yi taiwa jami'an tsaron mu addu'a, ku yi taiwa jami'an tsaron mu addu'a. Jami'an tsaron mu, do Allah duk wanda isa goshinsa a kar, yi wa jami'an tsaron mu addu'a. In Kirista ne ka sa gwiwoyinka a kar, dan Allah kai wa jami'an tsaron mu addu'a. Wallahi ana nan ana fatattakar Fulani. Turje wallahi a ɓoye ike. Turje a ɓoye ike a ƙarƙashin ƙasa. Turje kwanan ku ba ku Turje fito yi magana ba. Ai sai wannan odiyon. Audio ne ai bai fito da kansa ba. Kuma wannan maganar da Turje dukkan sun karɓe ta. Ku koma shafinsa ku ga jinjina ake. Ana taimaka jinjina. Amma kuma su zo live su zo su ka yaudarar mu da sancan musulunci, musulunci, wannan musuluncin. Ha? Idan ba ku yanki muryata kun har haɗa ta ba, Allah ya tsine wa ɗan Fodiyo albarka. Musuluncin ɗan Fodiyo? A'a, mu ba wannan musuluncin muke ba, musuluncin manzo muke. To wallahi tarazan binni su ne matsalar mu.
Mu abin da muka ce kowa ya sai bindiga ya kare kai ne. Duk wanda ya ce ma ai har zuka mutane na su yi tashin hankali, ya ce ba za mu gane haka ba sai da an ka ɗau uwarka ba kai tashin hankali ba. Wallahi ka mutu ya yi sauƙi, ka mutu cikin izza ya yi rayuwa cikin kaskanci. A zo a kwankwasa gidanka, a zo a yi raping ɗin matarka, a ɗauki 'ya'yanka, a wuce. Abin da aka wa mutane arewacin Najeriya kenan. Kuma mun faɗa cewa 'yan ta'addar ga wallahi turzan birni sun yi turzan daji matsala. Sun yi su zama haɗari don su suna nasa ga cikin mutane. Wannan sako na nika isuwa saboda turzan birni wallahi duk hanyar da suka bi aka shi Murtala Bello sun bi, kuma Allah bai kare Murtala Bello ba. Abin da nika son in faɗa muku, sun bi duk abin da suka bi, duk hanyar da sun cimma burin su, wallahi wayuwar garin yau sai dai a faɗa muku cewa Murtala Bello na cikin kabari. Wallahi daren jiya sai da sun ka tura mai 'yan ta'adda. Amma 'yan ta'adda za su faɗa musu yaya Murtala Bello ya yi da su.
Ta.
Hajiya, ina da tambaya da Allah. To, ni yanzu a nan garin namu daidai da askarawan gari ma ba sa ɗaukar ɗan wuta.
Ɗan haƙuri ɗan uwa, rikodin nake. Ɗan uwa da haka ƴaƴanmu ku kula. Ku kula ƴaƴanmu. Kowa isa ya bindiga ya kare kansa. Bafulatani miƙiyin Bahaushe ne. Akwai yaƙi yana tahowa, akwai zubar da jini yana tahowa. Wallahi Fulani da suke cikin gari su ne matsalar mu, ba Fulanin jeji ba. Malaman da kuke sallah a bayan su, yarinya ta dawo daga makaranta, tsohuwa tana tallan nono, malamin makarantar ku, maƙocin ku, ku yi makin ɗinsu. Wanka yana da mace Bafulatana, imakin ɗin shegiya. Wallahi sai mun kori Fulani idan muna son zaman lafiya a ƙasar mu. In ba haka ba, wallahi tallahi Fulani sai sun ƙare mu. Yanzu ga ƙungiya nan sun ɗauko mana ƙungiya, ga dai ƙungiyar kun ji ta, yana faɗa da bakinsa, yana ba shi umarni. Bafulatani ne, ɗan miyar ta Allah ne fa wannan. Bafulatani ne uwa da uba, yana bai Abdallah Abdallah umarni. Bafulatani in ya ce Hausa Fulani, in ya ce Hausa, in ya ce Bafulatani, duka yi musu adalci. Yes, duka yi musu adalci.
A ciki muna roƙon Allah duka Allah ya nirka su Fulani ne wannan zaman lafiya. Saboda ƙauyukan da suke nesa da wanda suke kusa. Ai a taƙaice nake.
Allah ka ɗan yi abin nan yawa.
To ƙauyukan da suke nesa da babulatinan da yake ta'addanci, na farko kar ka haɗa su, kar ka musu kuɗin goro.
Da wanda ya ce ma shi Hausa Fulani ne, ba ka da matsala da wanda ya ce ma Hausa Fulani ne. Wannan ganin damansa, in ya ga dama ya kira kansa Bahaushe, in ya ga dama ya kira kansa Hausa Fulani, in ya ga dama ya kira kansa Bafulatani. Ma daman ba ɗan ta'adda ba ne, to ya kamata ka yi kyakkyawan mu'amala da shi. Kuma ni abin da sani a gidan Yakubu shine faɗan da ake yi ana faɗa, ni ban taɓa jin ana faɗa da ƙungiya wai don mutum ya buɗe ƙungiya Hausa ba, amma na san ana faɗa da waccan bakar macen wadda kuma na san gidan Abba ana faɗa da shi. Ban taɓa zuwa gidanka ba, ban san gidan da ka buɗe ba, amma duk gidan Abba na san suna faɗa da wannan matan. Kuma akan wannan abin nake, kuma akan wannan turban nake. To ina so kai ma ka zama mai adalci akan dukkan maganar da za ka yi. Shine kawai kiran na ce zan ma da janyo hankalin da zan ma.
To na Allah na gode ne Allah saka.
Allah ya rufa mana asiri.
Ta. Da ni suke faɗa. Da ni suke faɗa. Yanzu dai gashi nan a ƙarshen daren nan. Yasa kuka gama ina dandalin yaji na ƙaura, ina can da kaina. Akwai wata ana ce mata Juri. Bahaushiya ce ashe, Bahaushiya ce Kirista. To take ta min rubutu a yau, take ta min rubutu. To ashe ta yi following ɗina. To sai muka tattauna da ita, muka yi haka ne tsakankanin mu, muka exchange ɗin kuma namba, muka tattauna ma da ita a WhatsApp. Ba a Najeriya take ba, amma Kirista ce Bahaushiya. Ta ce ina zuwa in zazzage su, in tsitsine musu, in ce ina tare da ke. Na ce ai na ji an ce ki na ke ni ce ma ke. Ta ce to ai lokacin da nake shiga ma ke kina dandali, wani sa'in kina magana ka za ki raba kanki biyu. Eh. To ita ce ma, to lokacin ita ce ma ta datse ni wani abun ban yi rikodin ba. To sai na koma wanda suke min rikodin suka ce duk abin da baki rikodin ba mun yi. To shi yasa ni idan suka buɗe live ba na so in magana da kowa. To dan Allah wanda kuke rikodin, ku ci gaba da yin rikodin, ku ci gaba da bibiyar su. Kuma shi ma Sani ya taimaka mana, ya ba mu abubuwan da za mu ɗora hujja da dalili a kansu. Don haka ku kula 'ya'yanmu na Hausawa, kar ku amince da Abdallah. Abdallah ba Fulatani ne, Abba Halliru ba Fulatani ne. Kar ku amince su Think Again duka Arewa People, jama'a Arewa People babu labarin sai ya yi shiru. Don haka ku kiyaye, yanzu yana buɗewa live wai aika tambaya sai yanzu fa wannan umarnin da wannan ba Fulatani fa, wani babban ba Fulatani ne fa, babba ne fa a Miyetti Allah, kun ji yana bashi umarni, ya ce masa to ya gode, shikenan ya karɓi umarni. Ta ƙaƙa ma suka irin wannan shashancin an na samu ne, wallahi ban sani ba. Jama'a zan sa mute wanda yake so yi magana. Ai na yi wannan magana ran 11 ga watan 6 shekara ta 2025. Suna na Kaltum Alimbaji ta dariya ce take kama ni.